والسلام موصولة بالمزيد على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ‘Yan uwa, ne mana marhaba da yau muka haɗu za mu hira da ku akan wane ne Muhammadin Rasulullah. Majalisi ne da isaba da irin majalisai, na samu mafi yawa abokaina ne a gurin, sai ƙawaye na gasu nan da kuma ‘yan abokaina gasu nan, sai mai hira ta darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yi duba iya bar iya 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 ƙurewar duba, na ga babu abin da ba wanda Allah yake ji da shi kamar manzon Allah, ba kuma wanda Allah yake so irin Rasulillahi, ba wanda Allah yake kulafucin ya ga an so irin manzon Allah, ba wani mai daraja madaukakiya irin Muhammadin Rasulillah, babu wanda Allah ya bashi tuta ta ceto, ya ɗauke ka daga azaba ya mai da kai rahama, ya ɗauko ka daga bala'i ka dawo hutu, ya ɗauko ka daga jahilci ka dawo ilimi, ya tsamo ka daga talauci ya baka ƙarfin wadata, ya ɗauko ka daga ƙaƙa na kayi ya sa ka ta gomashin alhairi in ba mai gida ba Muhammadin Rasulillah. Wani irin annabi ne a annabawa babu irinsa, wani manzo ne ko a manzanni irinsa Allah bai ba, wani mai girma ne in ana faɗar masu girma, in an faɗi manzan Allah kowa shiru yake yi. Wani irin annabi ne da babu irinsa, wani annabi ne da ko annabawan in sun yi sabon Allah da shi suke nema Allah ya musu gafara, kuma gashi an ce ba a kamun kafa da shi, sai dai ko ba wanda kake riƙewa Allah ya maka in ba shi ba, ba wanda kake kira a soka in ba shi ba, ba wanda zaka bi a baka in ba shi ba, ba wanda zaka karɓa Allah ya karɓe ka in ba shi ba, ba wanda zaka riƙe ka shige aljanna in ba shi ba. To an ce ba a yi su, ba a yi saboda shi. To ai na ga ko addinin ma bai zo ba sai saboda shi, ko imanin ba a karɓa ba sai saboda shi, ko musuluncin bai zo ba yau sai saboda shi, ko sallar ba a yi ba yau sai saboda shi, ko azumin ba a yi ba sai dan yayi, ko aikin hajji ma a ƙofar gidansa daga Allah yayi ɗakin sa Ka'aba. Na ga duk inda na ji sunan Allah sai da shi, duk inda na ji bin Allah sai da shi, duk inda ji ɗaukaka ta Allah sai na gan shi, duk wani aya ta Allah sai na ji shi, duk wani kuri na Allah sai na gan shi, duk wani wakafi na Allah sai na gan shi, duk izubin Qur'ani sai na ji shi. Haka na jiyo shi a Zabura, na jiyo shi a Taura, na ji shi a Injila, na ji shi a kutubu Ibrahimu alaihi salatu wassalam. To wannan annabin kuwa Allah zai mana in ba dan shi ba? A'a, Allah ba zai mana ba in ba dan shi ba. Me yasa wata aya can a Qur'ani take ta ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ya mu da muka yi imani, mu nemi hanya da za ta kai mu ga Allah. In muka tsanantu, muka ɗauki wanda zai kama mu ya kai mu ga Allah, muka yi masa biyayya, sai mu zama bayi mara bauta. To Allah ina da hanya ne? I, yana da hanya mana. Wace ce hanyarsa? Wanda isan shi shine hanyarsa, wanda ije shi shine hanyarsa, wanda suka gaisa shine hanyarsa, wanda suke hira shine hanyarsa. A'a, to Allah yana da wanda isan shi? Ina da wanda isan shi. Wane ne isan shi? Wanda i faɗe shi ba tare da wani ya gaya masa shi ba, wanda i karatu a gabansa ya fi kowa ilimi, ba a ga malami kuma ba a ga mutum kuma malaminsa ba. A'a, akwai wanda i karatu gaban Allah. Haka na gani a sabbi ta isa nuƙuri uka falatan sai mu ne za mu karantar da kai ya Rasulallahi, in mun biya maka ba za ka manta ba. Yau ku sai ga annabin ya zo da cikar ilimi, duk mai ilimi a duniya annabi ya fi shi, shi kuma waye malaminsa? Babu. Duk mai rubutu a duniya a gaban annabi ake karantawa, annabi ya rubuta? Babu. Au ya ga Allah ne? A'a, tambayar ka zan yi. Ai na ji annabi yayi Isra'i kuma yayi mi'raji. Mi'rajin nan ya je har Sidratul Muntaha, mataki na Annabi Ibrahim, a nan ya ƙyale duk wani bil adam. Ya tafi da shi da Annabi Ibrahim da shi da mala'ika Jibrilu sun kai matsayi na mustawa, shine wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, inda ba wanda zai je wannan gurin in ba mala'ika ba. Daga nan kuma Jibril ibar manzan Allah, manzan Allah ya tafi shi kadai. Sai na ga ashe ba a makance ije ba.
Ko a makance je? Idan sabi ya je? Gurin wa ya je?
Allah.
Me ya karɓo mana? A makance ije? To ya ishe ka bayani, ya ga Allah ko bai gan shi ba. Sai daga wannan annabin shi kadai Allah ya cire wa hula cewar ba na karɓar biyayya sai wanda ya bi wannan annabin. Wa man yudi'ir rasula faqad ada Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Wanda ya bi manzon Allah shi ya bi Allah, wanda ya ƙyale manzon Allah, Allah yake ko babu ruwana da shi. A'a, to wannan wani irin annabi ne? Wani annabi ne da Allah ya ɗaura auren sunansa da sunansa, shine la ilaha illallah, mijinta shine Muhammadur Rasulullahi. Ashhadu an la ilaha illallah, direban ta wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi. Wa adi'ullaha wa adi'ur rasul tace linzamin dokinta. Walillahi izzatu walir rasul ake bata, sai su goya su tafi tare. Inda duk ka zo da ɗaya babu ɗaya sai a ƙyale ka. Wani cikakken annabi ne da yake ƙaryata maƙiyin Allah i zauna lafiya. Kamar yaya? Shine ko sallah da sunansa ake shiga, ko tahiyya da sunansa da ji, a Qur'ani ga sunansa barkatai, sannan a samaniya duk nimarsa ake gani. Ya zo kuma ibirge duniya aka kasa gane yaya yake. Kamar da me ya birge duniya? Wani dutse na je a birnin Makka, ina tafiya na je kan wani dutse, wani dutse na gani a gindin Ka'aba, har an yi gina gina naki a kai. Sai nake tambaya, ina neman Jabal Abi Qubaisin. Sai aka ce ai wannan shine Jabal Abi Qubaisin. Wanne dutse? Nace mai tarihi ɗin nan guda biyu. Tarihi ɗaya shine wanda Salmatu bin al-Akawau yake kiwon awakai akan dutsen. Yana cikin kiwon nasa, daga cikin wani kogo sai ga kura ta fito, ya ruga a guje, dabbobin sun watse ta tare shi. Gudun me kake? Ga mamaki tsoro, ga ban mamaki kura na magana. Na ga ki zaki hallaka da dabbobi na. Kura ta ce ba kai nake hari in hallaka ba, ba kuma dabbobinka nake harin in hallaka ba. Ina mamakin wautar ka ne da cewa Allah ya aiko da annabin ƙarshen zamani yana kira a bar barna, a sada zumunci, a daina cuta, a daina ƙwace, a kiyaye haƙƙin 'ya'ya, a bi iyaye. Ya zo da kyakkyawar ɗabi'a. Shi yana can yana kira a ba Allah, kai ko mahaukaci wawa kana nan kana shagala da dabbobi. Ice ko dai kina min wayo ki ce min ke min akuyoyi na ne. Yace a'a, in haka ne sai in bankaɗe wacce zan bankaɗe in cinye, kai ka isa ka hana ni?
Na fa.
Wa yake bayanin nan ne?
Kura ce.
Wa yake bayanin?
Kura ce.
To kura ta fi mu hankali. Ya sauko ƙarƙashin dutsen Jabal bin Abi Qubaisin, sai ya samu sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kewaye da mutane. Annabi ne musu nasiha, yana kiransu zuwa ga Allah, ga manzon Allah. Anan yayi imani da Muhammadur Rasulullah. Wannan mai girman wani annabi kaji dabbobi suna bisharar gashi nan? Sai dai a ce annabi ne da ihira da dabba, amma kaji dabbar tana bisharar ga annabi nan abin shi? Ka taba ji ne? To tambayi Nana Halimatu Sadiya, ta ɗauko manzon Allah sallama akan jaka. Ka san dai a dabbobi babu baki gidaje irin jaki, shi a kansa ba gidaje ne, amma saboda kaifin hankali da baiwa ta annabin nan namu, sai na ga a gidansa akwai bakin jaki, ana kiran jakin Afiru, wasu kan kiransa ya Afuru. Annabi wannan jakin yake aika ikirawo masa sahabi. Idan sahabi yana gida, in ka ana buga ƙofar ka da kofato, in ka leko ka ga wannan bakin jakin ne, to ka san mai gida ne yake kiran ka sallallahu alaihi wa sallama. Wannan annabin lokacin yana yaro, ɗan jaririn jariri wanda za a shayar, lokacin da ya hau kan kanjamammiyar jakar Halimatu Sadiya radiyallahu ta'ala anha, sai jakar ta yi kiba, ita ma na Halimatu Sadiya jikinta icika. Wannan jakar abin da ta fara godiyar Allah ba da baki ba, tafiya ta yi daga gidan su manzon Allah ta doshi gindin Ka'aba, ta je ta yi sujjada, ta miƙe, ta ƙara sujjada, ta miƙe, ta ƙara sujjada, ta miƙe. Yayin da ta ɗauko tana tafiya, ta haɗu da karafka ma'abota tafiyar ƙawayen na Halimatu Sadiya suna kan tafiya, sai ta tsaya take musu magana. Ko kun san wane ne a bayana?
Da kun san shi, da kun umarce ni da gaggawa in kai shi guri. Wa ma ala wara'i a wa ma ala zahari illa akrama kullal kurama'i fa huwa mukhtaru allazi khatarahu Allahu bayna al-akhyari fasaluni wa iyaha an ibdiri bi bibdiri ilaiha ala al-ibdari. Ku tambaye ni da ni da uwar gidana na Halimatu Sadiya mu ƙara gaggawa irin gaggawan nan mu kai shi magangarar hutu. Sai jakan nan ta kada kai ta ɗauka a guje, sai ta kai manzon Allah gida ta huta. Akan wa take yin bayani? Akan mafi girman bayi Muhammadun Rasulullah. Annabi ne mai cikar daraja da cikar izza, wanda cikar buwayarsa ce ta sa sai ga zaki da kansa yana ladabi ga mai son manzon Allah. Tawagar Rabi wanda su suka gangaro da musulunci cikin Afirka sun taho Kairawan za su shiga da musulunci cikin garin mai risala. Suka samu ba ƙofar garin gaba ɗaya zakoki ne suke farauta, a halin sun rasa abin da za su ci. A wannan gurin dakarun manzon Allah suka ce mu koma gida saboda waɗannan zakunan za su hana mu shiga mu isar da saƙon Allah. Shi Rabi yake cewa abun kunya ne gare mu a ce dabba ta hana mu mu isar da saƙon Muhammadin Rasulullah. To ya za a yi? Suka ce, ya ce musu ku bari in je in yi magana da zakokin, ce za su hallaka ka. Ice iri na bai zama tsoron mutuwa ba akan gwadaban Muhammadin Rasulullah. Abokaina kuna jina? Ko ba kwa jina? Yawwa, zaki kenan. Shi wannan mayakin na jakadun manzon Allah zuwa yayi ya tsaya ya ce assalamu alaikum ayyuhal usud, annakum khalqun min khalqillah wa nahnu rusulu muhammadin rasulillah. Ta iku halitta ne irin halittar Allah, mu kuma jakadun manzan Allah ne, mun zo ne mu isar da saƙon manzan Allah cikin garin nan. In yayi muku ku ban mu, in bai muku ba falakum ma tasha'un, ku aikata abin da kuka ga dama. Sai zakuna suka yi layi, wannan suna nan sahu, wannan suna nan sahu, suna kada bindi, suna kada jela. Shi kuma da tawaga suka zo suka shige cikin garin, suka ci gaba da isar da saƙon Allah. A girmansa ne? A'a, a girman ubangidansa ne Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wani mai girma aka ba ma annabawa wanda isarsa ta mamaye kowa. Yanzu muke bayani da ko ƙiya ko shahada sallah zaka shiga sai ka zo da sunansa. Duk ashhadu an la ilaha illallahunka ba ta sa ka shiga sallah daidai, sai ka zo da mai gidanmu, sai ka zo da wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ka shiga sallar kuma, duk da cewa sallar gaba ɗaya ba ta cika sai ka rubuta sunan manzon Allah. Idan da a sunan manzon Allah za ka ɗauke wata siffa guda ɗaya, sahau ina nufin sujjada ƙabali ko ba'adi, ba za ta gyara sallar ba, dole sai ka kawo wannan harafin. Inda jagayya yake gaya mana sallar a tsaye alif ce, in kai ruku'u ha ƙarami ne aha, in kai sujjada munjaye ne ma, in ka zauna dal ne Ahmadu ya cika kenan. To da za a ce za ka tauye wani abu daga ciki, a ce ka ƙi yin sujjada, ka ƙi yin ruku'u, ha ƙaramin ya ƙi zuwa, duk sujjadar duniya ba ta gyara ma wannan sallar ba, sai ka zo da wannan ha ƙaramin. Dan ka bar wani rukuni daga wajiban sallah. Sujjada ba ta gyara rukuni daga wajibai, a'a sai an kawo shi, dan ba a karya sunan annabi kuma a ce an ɗoro. Wannan haka annabi yake, ya fi gaban nan. Tun a duniya yake kyauta da aljanna, tun ba je ba yake birge mazaje, tun a duniya annabawa suke jiransa. Bara in bar ukun nan. Tun a duniya yake kyautar aljanna kuma yake birge mazaje. Bacci sai na Ali yayi a cinyarsa, bai sallar la'asar ba har rana ta faɗi. Sannan sai na Rasulullahi ya farka, ya tambaye shi, a sallaita la'asar ya Ali? Ya sai na Ali kai sallar la'asar? Yace ban yi sallar ba. Wa ma ta'akhkharaka anha, me ya jinkirtar da kai ga barinta? Yake ta na'asta ala fakhazi, kai bacci ne akan cinyata. Ni ko ba zan ce maka tashi dan in sallah ba. Ga rana ta fari, ya ce eh. Sai annabi ya ce to bara in dawo ma da ranar kai kadai dan mutum ɗaya tak takkin tak, a dawo da rana bayan ta faɗi yayi sallah.
In ba mai gidan bayi ba, waye isa yi wannan? Ma'aikin dubi sama ce rana dawo, an fasa faduwar ta yori bas da baya baya ta taho ta dawo. Annabi ta tsaya, ta tsaya daidai sallar la'asar, ita tana da tashi kai sallar ka. Yayi alola a nitse, i sallar la'asar ala waqtiha, a bisa lokacinta. Sannan annabi to je kike faɗi. Da ya ga dama sai ibatta a haka. Duk duniya waye sai ta tafi?
Babu.
Babu. To wannan gwanin shine namu. Na biyu, wani annabi ne da wani aljani ya tsare hanya a hanyarsu da Maisara lokacin kafin a aiko manzon Allah ne, yana matashi ɗan shekara 25, an ce da 4 da watanni ko ta 9 ko 10 haka. Sai wannan aljanin ya tara hanya aka kasa shigewa. Maisara ta gaya manzon Allah, hanyar ta ki baka guri ka shige, an hana kowa shigewa. Ya ce ku bandi ni na je. Da ya zo sai doki sai ringa haniniya. Shi manzon Allah yake cewa nutsu, wane ne a ɓoye? Sai ga ƙaton maciji baki. Sai ma yake ce fa'alam ana rasulullah, ka sani ni manzon Allah ne. Sai annabi ya buɗe hannunsa haka, sai aljanin sai wannan macijin sai yi salam da kafarsa. Sai annabi ya ce me kake buƙata? Ya ce ni ba maciji ba ne, sunana Himu bin Hamatu, ahadun min ummati Ibrahim al-Khalil. Sunana Himu dan Hamatu, ɗaya ne ni daga al'ummar Annabi Ibrahim al-Khalil. Na nemi ceto a gurinsa, ya ce babu ceto a hannunsa, shi ma za a ba ceto ne ya yi ceto, amma mai damar ceto jikansa ne, ya yi kama da shi, amma ya fi shi cika da haske. Zai shige ta nan hanyar, in jira in ya zo shi ne ike da damar ya yi ceto, ya ba da ceto. Naga kuma lokacin da ya bani ya yi. Annabi ya ce ni ne wannan jika, me ya buƙatar ka? Sai macijin ya saukar da kansa, ya ce aljani ne ni, ina neman cetonka ne yawmul qiyamati. Annabi ya ce na amince maka ita, na amince maka ita, amma daga yau kar ka sake cutar da kowa a hanyar nan. Sai macijin isara mai sace dubu manzan Allah. Lokacin da ake ba da kissas, sahabbai suke mamaki, akwai wanda zai kyautar aljanna bayan Allah? Ga ya musu sai Muhammadin Rasulullah. Dan na ji ya ba sayyidina Abubakar, ya ba Sayyidina Umar, ya ba sayyidina Usmanu, ya ba Sayyidina Ali, ya ba Abdurrahman bin Auf, ya ba Sa'ad bin Abi Waqas, ya ba Abdullah bin Mas'ud, ya ba Ubaydullah bin Jarrah, ya ba gasunan dai barjak sabon manzon Allah, duk wanda iso annabi ya bashi. Har dutsen Uhudu ma ya tsaya a kansa bayan an gama yaƙin Uhudu. Annabi ya juya zai koma Madina, sai aka ji rugugugugu, menene? Sai annabi ce dutsen nan ne ya taso yake gunmu. Bin mu zai ina ce zai bi mu Madina in ban man magana ba. Mafi kyawun daidaito, kyawun tsayuwa, mafi kyawun mutane, mafi daɗin lafazi, mafi kyawu da ungo Muhammadin Rasulullah shine ya juyo yake da dutse, ka koma gurin ka zauna. Na shaida kana so na, kuma ka shaida ni ma Muhammadin Rasulullah ina son ka. Yau mulkiyamata na yadda zaka shiga gidan aljanna. Waye isa yi wannan? Wa ika da wannan halin? Wa ika da wannan damar? Wa isa mu irin wannan? Wa za a ba irin wannan? Buraka fa dabba, buraka ta yi ta tsalle da annabi zai Isra'i a kanta. Jibril na ce mata nutsu, take ta ba zan nutsu ba, annaba da san haihu ne, ta ai ba wanda ya hauki kamar wannan mai girma, ta ni ne wanda wane da wane da wane da wane suka hau bayana, ita duk cikin su babu masoyin Allah sai wannan. To ya mun bishara zai yadda da ni in shiga aljanna, ita na kasa samu. Jibril ce kin zo gurin wanda ba a nema a kasa, kin zo gurin wanda ba a nema a rasa, shine Muhammadur Rasulullah. Ce ka amince min yawmul qiyamati in shiga aljanna. Ya dafa take cewa na amince miki akan ki ni Muhammadu Rasulullahi zan shiga aljanna. Sai buraka ta yi dabba kenan. Abokaina, ya mu kuma za mu yi wa manzan Allah? Wani irin soyayya ya kamata mu yi wa Rasulullah? A ina ya kamata mu aje manzan Allah? Ranar wahala ce yawmul qiyama, ranar da uba yake gudun ɗa, ɗa yake gudun uba, uwa ke gudun ɗa, miji ke gudun mata, saurayi ke gudun budurwa. Wala yas'alu habibun hamima, wani aboki baya tambayar abokinsa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi, kowa abin da yake ta kansa ma ya ishe shi, kowa bala'in kansa ya ishe shi.
Ba abin da yake damun kowa illa ya zai ya tsira. Ranar ko babu sarki sai Muhammadun Rasulullah, babu mai isa sai Muhammadun Rasulullah, babu nutsatse sai Muhammadun Rasulullah, ba mai magana sai Muhammadun Rasulullah, babu mai miƙawa sai manzon Allah. Kowa babu ne. Wa kullukum min Rasulillahi multamisun garafan min al-bahari aw rashafan min al-tiyami. Kowa ya durkushe yana jira uban halitta ya zo ya bashi Muhammadun Rasulullah. Da wannan annabin ake gwalli, da shi kuma ake takama. Shine wanda ya mana izini, ya umarce mu da mu cusa ƙaunarsa a cikin zukatan ƴaƴanmu sai mu ribatu. Ba ka da riba da ɗanka in baka koya masa ƙaunar manzon Allah ba, ba ka kuma da dacewa da shi in baka nuna ma hanyar manzon Allah ba. Da haka annabi yake faɗin adibu auladakum ala thalathi khisalin hubbi nabiyyukum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil qur'ani. Da san manzon Allah da yake kama kowa, in an rasa wannan kuma hallaka ake gaba ɗaya. Ba ka sanin annabi annabi ne sai in ka tsaya a kanka katina. Da littafi ɗaya ya zo ƙur'ani, wannan littafin ɗaya tan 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 tsinannin fari suke share hawaye sun kasa zuwa da kamarsa. Har yau an kasa zuwa da aya ɗaya irin kwatankwacinsa. Duk tsirfe-tsirfen bokaye da tsatsafe-tsafen turawa da kimiyyar masu science da duk yadda za a yi a zo da aya ɗaya daga ƙur'ani an rasa kawo irinta. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da shashin aljanu da mutane za a haɗa ayi taimakekeniya ba za a zo da aya ɗaya ba. Kuma wannan ƙur'anin ya isa wa kowa kuri farko da ƙarshe, kuma an bar annabi da isa. Lokacin kafin zuwan annabi faɗoki ake annabi ya taho, annabi ya taho, annabi ya taho, annabi ya taho. Annabi ya zo duniya ya cika duniya, kowa ɗoki ke ga annabin, ga annabin, ga annabin, ga annabin. Annabin ya yi hijira zuwa ga Allah, ka ji mu ko ina shi ko ina shela muke. In ka shiga farare annabi, jajaye annabi, mu baƙaƙe annabi, wajen aljanu annabi, wajen mutane annabi, wajen mala'iku annabi, nan ga Allah annabi, annabawa ma annabi, manzanni annabi. Duk wanda ka taba abin da zai gaya maka Muhammadun Rasulullah, inda ba wani mai kuri in ba ƙaunar manzan Allah ba. Da wannan annabin ne ake cinye mazaje, da shi kuma ake samun abin da ake so, da shi ake birge ababen burga, da shi ake wahalar da walakantacce in yake fahimta, da shi mai arziki yake hawa turban min tsira, shine Muhammadun Rasulullah. Duk da ana magariba ta taho, amma kawaye na ne muku nasiha da ku mi riko da manzon Allah. Ku dage mu yi karatu, kuma bi iyaye, mu bi malamanmu, mu tsaya ga Allah, mu komai saboda Allah, mu kauda wani cece ku ce da zai raba mu da Allah da Muhammadun Rasulullah. Wannan masifu da suke faruwa a ko'ina na zara ƙaunar manzon Allah a rai, Allah ya kare mu a ciki. Wannan gari kuma muna roƙon Allah albarkar da ita na da mai girma isaukar a ciki, ya kare masarautar da malamanmu da dattawanmu da kuma matasan garin da manyan garin da yaran garin da kowa. Allah ya biya kowa bukatarsa. Allah ya haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa aljanna ce makomar mu. Allah ya da mu ba dan halin mu ba, dan mutuncin mai gida Muhammadin Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah ya saka da khairan.